Wal haqqa gaskiya shari'atahu shari'arsa. Wal huda shari'a imamahu shine jagoransa. Wal islamu musulunci millatahu shine addininsa. Sannan wa Ahmadu ismuhu sunansa Ahmadu. To Allah ya rubuta wannan sifofi a cikin Attaura ga Annabi Muhammad. Wudi bihi ba'd lalatin ina shiryar da mutane da shi bayan sun bace. Wa u'allimu bihi ba'da jahalati ina sanar da mutane da zuwan Annabi bayan jahilci. Wa rafa'u bihi zan ɗaukaka waɗansu da shi ba'da khamalati bayan humuli ma'ana bayan kaskanci. Wa usammi bihi ba'da nukrati ana ambatona da shi bayan na kira ma ba'da nukrati bayan na kira. Wa ukassiru ina yawaitawa bihi da shi ba'da qillati bayan karanci. Wa uguni ina wadatawa bihi da samuwar Annabi ba'da ailati bayan talauci. Wa ajma'u ina tarawa bihi da shi ba'da furqati bayan rabuwa. Wa u'allimu ina tara baina qulubin tsakanin zuciyoyi mukhtalifatin masu saɓani bihi da shi. Wa ahwa'in da soye-soyen zuciya mutashattita da masu bambanta. Wa umamin da al'ummomi mutafarriqatin masu rarraba. Sanya al'umma su ne fiyayyun al'umma da aka fitar a cikin mutane. Wannan ruwayan shi Abdullahi bin Salami kenan da Ka'ab al-Ahbari, duk manya-manyan malamai ne na Taura suka musulunta. A wani hadisi, fi hadisin akhara, akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ba mu labari an sifatihi ga sifar da a cikin Attaura. Allah ya rubuta cewa Abdi Ahmadu, bawa na mai suna Ahmadu al-Mukhtar zababbe, mauliduhu mahaifansa bi Makkata a Makka, wa muhajiruhu wurin ƙauyen Madina ce a Madina. Aw qala ko ya ce ba Madina ba, muhajiruhu Daibata, ummatuhu al'ummansa Hammaduna masu yawan godiya ne shi Muhammadu, mu kuma Hammaduna masu yawan godiya ga Allah ala kulli halin, bisa kowane hali, halin tsanani, halin daɗi da rashin duka mukan ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, waɗannan da suke bin manzo annabiya annabi ummi al-ayata ayoyi biyu. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce a cikin kirarin da yake ma Annabi, fa bima rahmatin min Allah, ma din za'ida, da rahama ne daga Allah, lin ta kai taushi nan gare su. Annabi ya bi kowa taushi, yana ce al-mu'minu hayyunun layyinun, to shine shugaban mu'mina, ya fi kowa taushin hali. Qala Samura gani ya ce zakkarahumullahu ta'ala, Allah ya tunatar da al'ummar Annabi minnatahu bai wanda ya yi masu, annahu ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa ya sanya manzansa sallallahu alaihi wa sallama rahiman mai tausayi lil mu'minina da mu'minai, ra'ufan mai tsananin tausayi, layyinan janibi mai taushin sashi, walau kana fazzan da ya zamo mai fushi, hashidan mai kaushin hali, fil qawli a cikin magana da tabarraku da sun watse min haulihi daga daura da shi. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam fallu min hawlika. Ma'ana da taushin magana, taushin hali. Walakin amma ja'alahu Allah ta'ala, Allah ya sanya shi samha mai sauƙi wa salan mai sauƙi, ɗalƙan sakakke wanda ke komai nashi a sauƙi ne, wato ɗalƙan nan mai sakakken fuska. Wani lokaci fuskan mutum yakan ba ka dama ka kusace shi, daga mutum ga ya ɗaura fuska, to shi manzo Allah fuskan shi sakakke ne gaba ɗaya. Barran mai biyayya, na ɗiban mai taushi. Haka za ƙada kunna haku, haka nan lahaku wani mazahimul hilali ya faɗa.